Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. A garin ƙauyen Dariya akwai wani hamshaƙin attajiri mai suna Alhaji Buba. Alhaji Buba ya kasance mutum mai girman kai wanda yake da son kansa, wanda baya barin mutane su raina shi. Koyaushe yana ganin cewa aikata abubuwa da dama abun kunya ne. A duk lokacin da wani ya yi abu, to Alhaji Buba yana matuƙar tsanar al'amarin, domin shi a wajensa kowa zai iya yin abun kunya amma ban da shi. Yana da ɗagawa da son rai, sannan ba shi da taimakon al'umma. Duk tarin dukiyar da ya mallaka, da shi da iyalansa kaɗai suke cin ta. Baya shiga rayuwar kowa, sannan baya taimakawa kowa. Mutanen ƙauyen suna matuƙar jin zafin abin da yake yi, domin ko da ka je wajensa neman taimako baya taimakawa. Don haka kowa ya daina raɓarsa, sai dai ya ta zuba mulkinsa da iko a matsayinsa na babban attajiri a ƙauyen. Wata rana za a yi wani gagarumin biki a ƙauye. Alhaji Buba shi ne babban baƙo a wajen, don haka ƙauye ya cika sosai ana jiran Alhaji Buba ya fito. Sai dai Alhaji Buba tun a daren ranar ya sa matarsa Hajiya Asabe ta wanke masa kayansa mafi kyau a cikin kaya, sannan aka goge masa, ta ajiye masa. Washegarin yana ta sauri zai shirya, bayan ya yi wanka ya daka wa masinjansa tsawa, ya ce ya je ya ɗauko masa kaya ya saka saboda zai je wajen taro. Da sauri wannan masinjan ya nufi ɗakin Hajiya, domin ita ta fita tana tsakar gida tana fama da hidimar mutane. Ai kuwa sai aka samu wata saɓani, maimakon ya ɗauko kayan Alhaji sai ya ɗauko doguwar rigar Hajiya Asabe. Cikin hanzari ya kawo wa ubangidan nasa saboda tsawar da ya masa ta razana sa. Shi kuwa Alhaji Buba bai yi wata wata ba, ya ɗauki rigar ya maza ya sanya ta a jikinsa, domin yana gaggawa ya fita wannan taro saboda ana ta jiransa, gashi shi ne babban baƙo. Ai kuwa ya saka kayan, sannan ya ɗauki silifas ɗin Asabe mai ruwan hoda da ƙyalƙyali a jiki ya saka ya fita. Ko da ya je wajen taro ya cika maƙil, kowa sai ya bi shi da kallo. Mutane suna ta kallonsa suna dariya. Da fari bai yi tsammanin komai ba, ya kau da kai daga barin kallonsu, ya zauna yana ta taƙama yana jiran abin da za a fara da shi. Sai dai ya ga mutane suna ta nuna shi suna yi masa dariya. Can sai abin ya fara ba shi tsoro kuma ya dame shi, domin yana ganin wannan rainin hankali ne, ya za a iya fito kuma su dinga yi mai dariya. Take wani yaro a wajen ya ce, Alhaji Buba ya sa rigar matarsa Hajiya Asabe. Alhaji da kayan mata. Kayan sun ci ado masu ƙyalƙyali domin ɗinki aka yi mata irin na manyan matan alhazai. Alhaji Buba ya kalli jikinsa nan ya ga abin da suke yi wa dariya, yayin da dattawan ƙauyen suka dinga dariya su ma, wani ma har da riƙe ciki, wasu har da faɗuwa, ana ta ƙyalƙyala mai dariya. Ana masa waƙa, Alhaji ya yi abin kunya ya saka rigar matarsa. Alhaji Buba ransa ya matuƙar ɓaci kuma hankalinsa ya tashi, domin bai taɓa tunanin zai aikata wani abun kunya irin haka ba. Ƙananan abubuwa a wajensa ma abun kunya ne, to yau shi gashi ya yi wanda ya fi na kowa a ƙauyen. Hajiya Asabe jin hayaniya ta yi yawa ta sa ta ɗauko kayan Alhaji, domin ita ma sai da ta shiga ɗakin ta ga kayan nashi. Da gudu ta fita ta zo wajen. Tana zuwa ta kamo Alhaji wanda yake ta ƙoƙarin ya tashi ya kasa, saboda ji yake tamkar ƙasa ta tsage ya shige saboda kunya. Ta ja shi suka laɓe a bayan wata bishiya, Alhaji ya sauya kayan shi ya ba ta rigarta. Amma duk da haka ba zai goge wannan abun kunya da ya aikata ba. Tun daga wannan rana Alhaji Buba bai sake yi wa wani dariya idan ya yi wani abu ba. Daga wannan lokaci kuma bai ƙara ɗaukar wani abu abun kunya ba. Duk lokacin da wani ya aikata wani abu da za a yi mai dariya, Alhaji Buba yakan ce, kai da baka sa rigar matarka a ranar taro ba, ai baka yi wani abun kunya ba. Tun daga nan ya gyara rayuwarsa, ya daina ɗagawa, ya ci gaba da yin mu'amala da kowa kamar yadda ake yi. Ƙauye ya zauna lafiya, mutane suka mu'amalance shi, domin a yanzu yana iya ba su taimako har ma a yi hira da shi cikin nishaɗi da annashuwa. Idan kun ji daɗin wannan labari nawa, ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labaran nawa. Ni ce dai taku Sadi.
A cikin daji mai duhu mun fara tafiya. Gizo da kowane suna shan kabariya. Kanwata ce ka ji labari mai nuni. A Voice of Sadi za ka ji muryar duniya. Manya da yara duk sun hallara. Saman tatsuniyar Hausa mai bada sha'awa. Jimawa tana da daɗi, duk duniyar ba ka fita. A Voice of Sadi ka sami na zuba fa'ida. Mun ta shiga gaskiya, tatsuniyar mu tana jiji. Muryar Sadi ta yi rawa a duk inda ka bajibi. Kada ka kaucewa gaskiya, mu yi zane cikin barci. Muryar Sadi ta fito fili, na kula dukan dangi. Kulba na zama labarai na tashi. Wani ya ce na shiga duniyar girma tambakan gizo. Birayi yana fada, A Voice of Sadi zamu ji matas. Tarin hikima a cikin wushe-wushe. Sauran maganganu jama'a nata su kurkure baiwa mamaki. Labarin bashi karewa, A Voice of Sadi alheri za mu shiga. Mun ta shiga gaskiya, tatsuniyar mu tana jiji. Muryar Sadi ta yi rawa a duk inda ka bajibi. Kada ka kaucewa gaskiya, mu yi zane cikin barci. Muryar Sadi ta fito fili, na kula dukan dangi.
Okay, Labaran dangi, ku kaucewa maciji. A Voice of Sadi mun sami mun barci.